Famille, yau zan faɗa muku sirrin Tchiani, kowa ya buɗe kunnen shi jiya. Na rantsi da Allah, wanga bawan Allah, duk wanda ya ce zai shigo hanyar shi, matuƙar ba irin halin shi gare ka ba, to kai sunan ka rugujashe. Jama'a, magana ke cewa wanga bawan Allah duk in zai hitowa, abu na farko da ya ƙini yake nuna cewa komi na ga hannun Allah. Ya riga ya sa akan shi cewa wallahi ba mai yi sai Allah, kuma Allah ke yi mishi. Shin kai sakaran banza ɗan iska wanda kake ga cewa wai Turawa za su ma yaƙi, ya kake ganin cewa ya zaka kare kanka da wanda shi ya riga ya ce ya mai da komi nashi a wurin Allah? Faɗa ce ta Allah, faɗa ce ta Ubangiji. Allah da kanshi ke cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogaro da Allah, to Allah shi ke isa mashi. Duk in zai hito gaban Allah, magana ɗaya biyu zaka ce komi Allah ke yi, kuma ya ɗauki komi na sha mai da wurin Allah. Wallahi babu nasara ga tunkara wanga bawan Allah matuƙar kana ga cewa akwai wanda zai yi ma ba Allah ba. Yaushe kai kana ganin cewa Turawa za su ma ko karnukansu, shi ko iya ga cewa Allah ne zai mishi, kuma da yaƙini ci sanke in yana magana, wallahi tallahi fi sabilillahi, ci sanke in kai musulmi ne, mutumin ga da gaske yake maganganun shi, komi na shi wurin Allah yake. Na rantsi da Allah, makiya sai dai ku yi haƙuri, kun makara, kun makara, an baro kyawo tun ranar aihuwa. Da haka ‘yan uwana ‘yan Nijar, mu hito mu yi tsaye, ƙasar ga wallahi tallahi ta mu ce, kuma mu za mu gina ƙasar nan. Ya riga ya nuna mana, ya gwana mana hanya. Jama'a, mu gane abu guda, mulki Allah ke bada shi, Allah ke bada mulki. Nan ni hito ni ce in dai akan Bazoum ne, sai dai in bada rayuwata. A lokacin wannan juyin mulkin da aka yi, na aza duk irin juyin mulkin da ake can baya ne wanda Faransa ke da hannu dumu-dumu a ciki. Biyo bayan shugaban ƙasan gaba wannan ga ya hito ya yi magana, ya nuna cewa na ɗaya sai ya kori Faransa da dawo da martaban Nijar. Na gane ke cewa wanga bawan Allah ya zo ne dan ƙasa. Tun ran nan na ba da goyon bayana, na ce mishi na yi alkawari cewa insha Allahu ta'ala zan kama ga tahiya har illa masha Allah. A lokacin ku kuka bar ƙasa kuka tsallake, ni ko na tsaya a ƙasata nake ci gaba da kokowa don tabbatar da nasara da kai ƙasanmu duk inda ya dace. Shin mulkin ga wa ke bada shi ma ba Allah ba? Idan a ce ƙasar ga kana son ta, na aka yi kakanninka, uwayenka suna nan, wa'ansu suna raye, wa'ansu kabarinsu kenan uwayenka. Ko da dan darajar kabarin uwayenka ka raga ma wannan ƙasar, ko da dan darajar kabarin na uwayenka kana iya raga ma wannan ƙasar. Amma ina, wallahi tallahi ba ƙasar bace a gabansu. Na rantse da zatin Allah, intérêt su ne kawai ke gabansu. To mun riga mun ce Allah. Da haka 'yan Nijar, mu yi tsaye mu tabbatar cewa ƙasar ga in ta yi daɗi mu ne, in ta ɓace mu ne. Da haka muke da gaskiya kuma a ƙasar muke. Muna kira ga dukkan 'yan Nijar duk inda suke, kaf illahirinsu, mu tashi mu yi tsaye, mu san cewa ƙasar ga tamu ce, kuma mu za mu gina ta insha Allah ta'ala. Shugaba ya riga ya gwada mana hanya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana Nijar, fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da nake wa kaina. To ina son ku mini partager wannan bidiyon sosai sosai. Kada ku manta, nan da awoyi kaɗan mandat Bazoum za ta ida. To yan Nijar, menene ya rage muna? Wallahi yanzu ne yaƙin ya fara. Dole shi mun tashi tsayin daka. Kawai mun kama wa ƙasarmu. Yanzu akwai wasu wayanda zamanto su burinsu wai sun sa ido, wai waɗanga sozawa su ƙara mulki, su ko su dawo ta abin da suka saba yi a farko. To wallahi ta Allah ba ta ku ba. Ku tai ku nemi kuɗi, kuma ku yi fatan Allah shi kawo mana sauƙi a Nijar. Zancen a ci a sha a Nijar, ɗan talaka na wahala. To insha Allah ya ƙare. Wallahi wayannan soza da kuke gani ba su ke riƙe da ƙasar nan, Allah ke riƙe da ita. Dan wannan mentality na cikin kanunku, tunda ku kun mance ku musulmi ne.
Kun mance imaninku, kuna ganin kamar ku ne ke ba Allah ba. To wallahi wannan mentality shi da ku. Inda Allah bai nuhi Nijar za ta zo wannan yanayin ba, wallahi ba za a taɓa amsa Nijar da mulki wancan ba. To nan ne ai kuka ragano imaninku, kuna musulmai ne amma suna ana musulmi. Kun mance da ƙaddarar Allah. Masu cewa wai shi an ƙara wannan mulkin za su so Nijar ko za su fatan ci gaba a Nijar. To wallahi ku kuna tunani ne cikin passé, kuna tunani ne cikin abin da ya wuce. Nijar ita dai. Wallahi yau ko babu CNSP ta ci gaba. Insha Allah. Addu'a watan wadda malamai ke yi ita ce garantie ga al'ummar Nijar, ga talaka baki ɗaya. Wallahi yau Nijar ta shiga duhu, ɗan kowa shi ya shiga duhu. Yau Nijar ta yi haske, ɗan kowa shi ta yi haske. Ba irin na da ne ba. Idan Nijar tana cikin duhu, ɗiyan wasu suna cikin haske. Idan tana cikin haske, ɗiyan wasu suna cikin duhu. Yanzu ya ƙare. Insha Allahu yanzu Nijar ta kowa ce. Wannan mulkin da kuke gani ana yi, adalci ne a shi. Wallahi in ba an baka adalci mutum, Allah wallahi shi ya tona ma asiri. Shi yasa muke son ku sa ma ranku da cewa wannan mulki da kuke gani na CNSP, Allah ne yake tare da shi. Eh, nuhin Allah ne. Kuma duk lokacin da Allah ya zamanto ya kawo ƙarshen shi, zai kawo, ba wani sauri, ba wani ja da baya, ba wani gudu, ba ja da baya. Ya buga. Addu'a dai ita tana nan, ba ta faɗuwa. Wallahi, kuma muna fatan Nijar shi zamanto ci gaba, shi zamanto shi ne muke samu kullum ba ci baya ba. Inda ya zamanto ku karanta abin da Baba Tandja ya ce. Ya ce abin duniya ƙalilan ne, arziki mai ƙarewa ne. To kuma wannan kalma ta Baba Tandja, kuma gashi nan ta zama mishi sadakatu jariya. Dan conseil ne ba su amma mai ratsa zuciya. Komi na duniya mai ƙarewa ne, kuma gashi Baba Tandja ya ce idan yana da kuɗin da zamanto suna ƙasashen waje, wanda ɓoye na al'umma, ya ce Turawa su hana su. Mutum mai gaskiya kenan. Ya ce Turawa su hana su. Ban sani kun fahimci da ba. Yau akwai shugaban demokradiyyar da zai ce idan ya baro kuɗin shi Turai, Turawa su hana shi? Babu shi. To shi waɗannan soza su da ya zamanto ba an ce muku ma suna ajiya Turai, ku kanku kun sani. Yau Turawa rayukan suna suke biɗa. Kun sani harka ce ta gaskiya ake ta yanzu. Kun ga Baba Tandja kuma. Dan nan ne za ka san cewa mai mulki, kowa Allah ya sa mu ji tsoron shi. Kowa Allah ya sa mu kowa tsoron Allah. Kun ga Baba Tandja ya bar mu duniya, ya bar mu duniya ce gagarin mu nan. Ina shike? Yau aikin da ya aikata, wallahi shi ne ya bi shi. Ba wata daudar duniya zamanto wadda ya zamanto shi ya bar magadan shi abin da ya zamanto nashi. Aikin da ya na alkhairi wanda ya yi wa ƙasa, wallahi shi ne ya bi shi. Mu shuka alheri, mu ga mai kyau lahira.